Ce ni ne ingantacce, ni ni ne, ni ni ne, ni ni ne ɗan uwa, ni ni ne, ni ni ne, ni ni ne ɗan uwa. Allah mai girma zan kama da na samu dama.
Ina kake ingantacce? Ina kake ingantacce?
Abin da nake gaya muku kenan. Yana da kyau ko da yaushe a ce duk inda
Ina kake ingantacce? Ina kake ingantacce?
Wace murya nake ji?
Ina kake ingantacce? Ina kake ingantacce?
Ina jin wata murya daga nan. Kowaye kowace ce, ka tsayar min da ita da Allah.
To shikenan yallaɓai.
Maza maza.
To shikenan yallaɓai.
Ina kake ingantacce? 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 Ingantacce, ingantacce, ingantacce.
Allah ya taimake ka, ranka daɗe. Don wallahi a nan da ganta tana zaune ta kaɗanta, kuma ta take rera wannan waƙa. Wallahi talla a nan na ganta ita take waƙa da kanta.
A nan?
A nan na ganta, ranka daɗe. Sai take rera waƙan ma da kanta.
Ingantacce, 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 ingantacce.
Ingantacce ne kai, tsaftatacce.
Na so na ganta, amma ta ƙi ta dube ni, sai ta guje ni, wayyo ni wayyo. Magiyar Allah, annabin Allah, sannan ta buɗe, wallahi na ji tsoro. Fuskar ta ta ƙone gagara misali. Wayyo ni wayyo.
Gaskiya duk inda yarinyar nan take sai na nemo ta. Dan na tabbata yadda muryarta take da daɗi, to na tabbata fuskarta ma za ta yi kyau sosai kan.
Ingantacce ne kai, tsaftatacce, mai sona ne kai, zabarin so.
Ingantacce ne ni, tsaftatacce, mai sona ce ke sanadin so. Kina so na bani turare, ni kina raina kyanki amare, mai tare.
Wani doki nake so fari fat.
Barka da huta.
Sannan ki komai bacci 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 bacci. Shi kin tashi yanzu.
Yaya maganar yarinyar nan ko an ganta?
Break. An samu labarin ta sosai kan.
A ina take kuma 'yar wane ne?
Wato yar tsohon sarkin nan ne na gabas wanda gwamnati ta dakatar. Kuma sunanta Ummul Khairi.
Ya da gaske aurenta za ka yi?
Da gaske man auren ta zai mene?
Kamar maganar budurwa na ji kuna yi, haka ne?
Eh, haka ne babu.
Amma na ji daɗi, ban taɓa ji kayi maganar mace ba sai yau. A baya kullum zancen ka na neman mulki ne. Wace ce yarinyar da ta karya wannan ƙwaro?
Mata ta ce babu.
Har ma ka mai da ita matarka?
To baba, ta yaya kamata zai so mace ya kasa samun ta?
Yadda kake ji da sarauta, haka macen da kake so Ita ma take ji da sarauta.
Sarauta? Kamar yaya, baba?
Sarautar mulkin zuciyarka, tana kuma sarrafa tunanin zuciyarka. Kaga a nan ta fi ka mulki maki.
Eh to gaskiya, in dai irin wannan sarauta ne to ta ci gari.
To, abin da nake so da kai, ka ba a sannu. Kada ka yi mata garajen nan naka. Kuma ka ƙaurace daga halayen da nake yawan ja maka kunne a kansu. Ka sani cewa wasu halayen su suke jawo maka asarar da kake ciki a yanzu. Misali, kamar rashin gadon mahaifinka.
Na so na ganta, amma ta ƙi ta dube ni, sai ta guje ni, wayyo ni wayyo.
Ni ni kai ne, kai ne ingantacce. Kai ne ingantacce, kai ne ingantacce, kai kai ne, kai kai ne, kai kai ne ɗan uwa.
Hello?
Kai kai ne.
Ka yi haƙuri, domin na san dalilin da ya sa ka kira.
Ban gane ba.
Idan kana tsammanin sona kake yi, to na san hakan. Dalilin da ya sa kenan na ce ka yi haƙuri, domin ba zan sami karɓuwa a zuciyarka ba, kuma zai yi wahala na samu a gaba.
Ban gane ba. Shin ni ne ba zan samu karɓuwa ba a wajenki ko kuma ke ce?
Ni ce ba zan samu karɓuwa a cikin zuciyarka ba, don haka sai an jima.
To, hello? Hello?
Ni ni kai ne, kai ne ingantacce.
Na turo miki wannan saƙon ne domin ki gamsu kuma ki tabbatar da cewa kin samu karɓuwa a cikin zuciyata. Matsayina ba zai saka mace kamar ki ta kasa samun gurbi a cikin zuciyata ba. Don haka ina so ki bani dama mu haɗu ido da ido don samun fahimtar juna.
Magiyar Allah, annabin Allah, sannan ta buɗe, walai na ji tsoro, fuskar ta ta ƙone gagara misali. Wayo ni wayo, na zubar hawaye.
Yarinyar me take nufi? Ranar da zan fara ganin ta. Ranar kuma ganin na ƙarshe.
Ni ni kai ne, kai
Ni kuwa me zai sa na yi haɗuwar ƙarshe da yarinyar nan haka?
Kai ne ingantacce, kai ne ingantacce, kai kai ne, kai kai ne, kai kai ne ɗan uwana, kai kai ne, kai kai ne, kai kai ne ɗan uwana.
Ingantacce, ingantacce, ni ne. Na yi magiyar Allah, annabin Allah, sannan ta buɗe, walai na ji tsoro, Fuskar ta ta ƙone gagara misali. Wayo ni wayo, na zubar hawaye.
Hello?
Dama na gaya maka, ba ni da gurbi a cikin zuciyarka. Ka dage, ka ce lallai sai ka gani. Dukkan masoyana sun guje ni a lokacin da na rasa kyakkyawan fuskata. Kaga kenan kai ma baka fita daban ba. Ina fata ka gane cewa gaskiya na gaya maka dama. Mutum ɗaya ne ya taɓa tsayawa a gabana. Ya nuna yana sona a lokacin da na rasa kyakkyawan fuska.
In za ka so ni, ka so ni dan Allah. In za ka ƙi ni, ƙi ni dan buwayi.
Na gani wata yarinya sigar madalla.
Asalin mahaifina shi ne sarkin Malay a da. Yana da tarin hakimai a ƙarƙashinsa. Amma mulkin siyasar farar hula ta dabaibaye mahaifina. Wata rana mahaifina ya kai ziyara barka da sallah wurin gwamnan jiharmu, shi da hakimansa.
Ingantacce, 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 ingantacce.
Ingantacce ne kai, tsaftatacce, mai sona ne kai, zabarin so.
Ingantacce ne ni, tsaftatacce, mai sona ce ke sanadin so.
Barka da sallah.
Barka, kana lafiya?
Alhamdulillah. Na zo na gana da ke.
Ba damuwa, za ka iya zama.
Magiyar Allah, annabin Allah, sannan.
Na gode. Dama na zo ne da kokon barata a matsayina na ɗan tsohon hakimi mai rasuwa wanda a ƙarƙashin mulkin mahaifinki yake.
Ba damuwa Alhassan, faɗi maganar da ta zo da ita.
Da ma kin san sunana?
Halima, ki ba shi labari.
Dama ta san ka, kuma tana son ka. Tana ta neman damar da za ku haɗu. Sai bayan an ce za ku zo gadon mai martaba da Hajiya ta aiko.
Ina son ganawa da ke. Ina so in sake haɗuwa da ke. Saboda sai ji kamar mafarki nake, kamar baki ce muka haɗu da ke a gidan gwamnati ba har muka yi magana.
Waziri.
Allah ja zamaninka.
Kun san mun je gidan gwamna gaisuwar sallah. To lokacin da muka je gaisuwar sallah, gwamna yana nuna mana cewa lallai ne in sa mutane na su zaɓe shi. To sai na nuna masa cewa kuma ina tare da kai 100%. Amma a matsayinmu na iyayen ƙasa bai kamata mu tsoma baki a cikin harkar siyasa ba. To idan kuwa muka tsoma baki a cikin harkar siyasa, to ai kaga ba a yi wa masarauta ta adalci ba.
Allah ya ja zamanin kai, ƙara ma nisan kwana. Wannan abu da kai kayi daidai, domin sarakuna su ne masu kare mutuncin masarauta da kuma kare mutuncin su kansu sarakuna. Idan aka ce yau sarakuna sun tsoma kansu a harkar siyasa, ma'ana sun bar sarauta sun koma siyasa, to ba a yi wa masarauta adalci ba, kuma an zubar da mutuncin masarauta. Don haka wannan abu da kai ka yi daidai, kuma masarauta kowa nata ne, duk wanda izo tana maraba da shi. Amma babu zancen masarauta ta tsoma kanta a harkar siyasa domin ta kare mutuncinta. Allah ya ƙara ma nasara. Allah ya ƙara ma nisan kwana.
Zan faɗa.
Me za ki faɗa? Ina ruwanki?
To me na ɓoye-ɓoye? Ku faɗa mana mu je.
Ummul Khairi ta yi sabon saurayi.
Ke dalla baki da sirri. Me haka?
Bari mai martaba ya ji labari.
Ah, me ne wani mai martaba ya ji? Wannan maganar mu a gida ki ce wani mai martaba ko ne sai ya ji? Bibi na ga yawon ya akai waye shi?
Sunan shi Alhassan.
Alhamdulillah. Za mu yi bayani.
To ke kuma bari ki ci. Daga yau na daina yawo da ke tunda ke gaba ɗaya na lura baki da sirri.
Kada ki ji, ki raba kanki, ni gobe ma zan koma su jirgi na zai tashi.
Wato ke kin tsaya mata ko? Na tsaya mata, ba ruwanki a wannan magana, ki bani ni da abuna. Wannan kaya na ne.
Annabin Allah, sannan ta buɗe, walai na ji tsoro, fuskar ta ta ƙone gagara misali.
Na gaji.
Wayo ni wayo, Ni zubar hawaye.
Ya mama.
Saboda ina da baƙo.
To shikenan, amma zan dawo gobe.
Ba damuwa, na gode.
Bye bye.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Gimbiya sarki.
Kuna ƙalau ko?
Alhamdulillah.
Don Allah za ka iya min haƙuri saboda ina da baƙo.
Haka ne, to amma kin san san da nake miki.
Kar ka damu. Zan kira ka idan na gama. Kana lafiya?
Na gajiya.
Lafiya.
Da mutanen gidan lafiya?
Ya masu jiki?
A da sauƙi.
Allah ya ƙara.
Wallahi dan typhoid ne yake damata haka, amma ta samu sauƙi.
Ba damuwa, ni ma in Allah ya yarda ina da bako, amma in ya tafi zan zo in duba ta.
Ok.
Yawwa.
To shikenan.
Na gode.
Babu komai.
Ka gaishe ta.
To za ta ji.
Me yasa kake gudu?
Ya ba za guje ki ba. Kina suna ku ga samari nan da yawa.
Ban iya wulakanci ba. Ban taso na ga gidanmu ana yi ba. Duka mutanen da kake gani ina so in bi su mu rabu lafiya.
Ba ga kina so ki rabu da su la sai ki ta murmushi murmushi. Ni kawai ba ta suna kawai ki gaya mu kawai ki gaya mu.
Dan Allah in ka tafi ina so ka dawo gobe saboda ina son ganin ka.
Get out, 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 out. Me ke damu tana suna tana magana da wasu. Ya za ta so ni ta na yadda ba ta son wulaƙanta mutane. A ƙyale mu soyayya, a ƙyale mu, a ƙyale mu, ƙyale mu don Allah. Zuciya ta za ta fashe. Ummul Khair, na kasa bacci. Ummul Khair, don Allah a ƙyale mu. A ƙyale mu mi su ni da Ummul Khair. Ba sa san ki. Ni ne nake son su fiskar ki suke so ni. Nake so.
Tun bayan rabuwar mu sai ina ta fargaba saboda sai nake ganin kamar zolaya ta kike yadda kika an samu cikin sauƙi.
Ba cikin sauƙi na karɓe ka ba kamar yadda kake tsammani. Ina so ka sani, na fara ganin ka ne tun lokacin da mahaifinka yana da rai. Na hange ka a cikin mota mai baƙin gilashi, kai da mahaifinka kun zo tarbar sarki.
Anya haka?
Tun daga lokacin na ji ka shiga raina, kuma na roƙi Allah Ubangiji ya haɗa ni da kai ya mallaka min kai.
A yau Allah ya amsa addu'arki, saboda a daƙiƙar farko da na sanya ƙwayar idona a kanki na jiki ke shige min zuciya. A yanzu haka babu wani abu da nake jin tsoro, illa dai ina da tambaya guda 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 ɗaya a wajenki.
Tambayar me?
Shin menene matsayin samarin da suke zuwa wajenki?
Ba su da wani matsayi a gare ni.
Amma me yasa kike kula su?
Ina kula su ne saboda na farko ba na son wulaƙanta ɗan adam. Na biyu kuma waɗansunsu akwai sanayya ko ‘yan uwantaka tsakaninmu da su. Mafi yawancinsu iyayensu sun fara wa mai martaba magana tun kafin su zo neman aurena.
Kina nufin sun riga ni zuwa wajen magabatanki kenan?
Ai ba a yi musu alkawarin komai ba. Illa kawai akwai sanayya tsakaninmu da su. Na tabbata ba za a tilasta min auren kowa ba. Yanzu ni abu guda kaɗai ya fi damuna.
Menene shi?
Yanda za su daina zuwa suna damuna kwata-kwata. Don har na gaji na rasa yadda zan yi da su.
Ni kaina na ga abin yana da fargaba mai yawa, mai yawa. I so much love you.
Umma, yau fuskan mahaifinki ta yi ja kuma zuciyar shi ta yi baki kuma duk sabida ki.
Na san dalilin yin haka. In Allah ya yarda, ba zai sake mun magana akan fidda miji ba.
Shin kin zo da wani albishir ne?
Na tsai da shi. Dan na zo ma zuciyata da wanda nake da muradin aure.
Ni kan waye wannan kuwa?
Shi ne wanda na shigo da shi falo ɗazu.
Lalle yau babanki zai yi kwanan daɗi, zai yi farin ciki. Shin a cikin manemanki ɗan gidan waye kika zaɓa?
Me kuma haka ka faɗa mini da gaba?
Hajiya, ina tare da farin ciki.
Da abu ya same ka suka yi ta rashin hankali, haka faɗa mini da gaba.
Hajiya, idan da sabo ya kamata ki saba.
To zauna. Ba ni labari ɗana, ya faru kuma.
Umma, yau ina cike da farin ciki. Ummul Khairi yau ta tabbatar min cewa tana suna ba yaudara na take ba.
Wace ce Umma kuma?
Diyar sarkin garin nan ne mai martaba.
Da gaske kake ko rashin hankalinka ne ya motsa?
Da gaske nake. Umma, yau na cike da farin ciki, sai ina jin kamar baba ne ya dawo bai mutu ba, aka dawo mana da sarautar gidan nan.
Idan an da gaske kake, kamar sarauta ta dawo gidan nan.
Babu shakka. Babu shakka.
Magiyar Allah, annabin Allah.
Mera kenan.
Ranka ya daɗe.
To yanzu gashi ita yarinyar nan ga 'ya'yan manyan mutane a ƙasan nan. Amma yarinyar nan ta tsaya fata sai ɗan tsohon hakimin nan da irasu shi take so.
Mai yiwuwa da kuwa abin da ta hango. Kasan yarinya ce mai hankali da hangen nesa.
Maryamu, Allah ya mana jagora.
Amma ranka ya daɗe.
To, sai dai Maryamu, mun taɓa yin magana da minista akan ina so in ba shi auren 'yan nan. Yanzu ga kin ga na shiga tsaka mai wuya, ina mafita?
Ranka ya daɗe. Ai ka san duk wanda ka ba wa auren Umma ta zama.
Maryamu.
Ummul Khairi, ya kamata a ce fa ƙwarya ta ƙwarya. Ta yaya zan iya gane ki?
Magiyar Allah, annabin Allah, sannan ta buɗe, wallai na ji tsoro. Fuskar ta ta ƙone gagara
Ni na je can ina ta duba ki, ashe nan kika zo kika tsaya? Ko tunani kike akan abin da yake faruwa?
Zubar hawaye.
To ki fa sani fa cewa mahaifinki ya riga ya yi magana da mahaifin Nura akan maganar auren ku. Kawai abin da ya fi miki ni a gani na, ki amince kawai da maganar auren Nura.
Haba Zainab, Gaskiya Zainab, bana so in yaudari kaina. Ba zan iya zama da Nura a matsayin mijin aure ba. Ba zan iya ba, Zainab.
Haba, haba ke kuwa. Ki sani fa a matsayinki na ƴa mace. Kuma aurenkin nan fa auren fari ne. Ki tabbatar fa da cewa mahaifinki shi yake da hakkin zaɓa miki miji. To idan biki ma amince da abin da ya ce ba, to da wa za ki amince? Na san ba lalle ba ne ya miki daɗi, amma ki danne zuciyanki don ki biyayya ga iyayenki. Ya haƙuri.
Magiyar Allah, annabin Allah, sannan ta buɗe, wallai na ji tsoro, fuskar ta ta ƙone gagara misali.
Na yadda ce wannan kyan fuskar taki shi ne yana daga cikin babbar matsalar, kuma
Wayo ni wayo, na zubar hawaye.
shi ne yake ƙoƙarin ya kawo cikas a tsakaninmu. To, ina so ki sani idan a baya na ga annurin fuskarki ya sa da ke jin ina son ki, to a yanzu ina son kyawawan halayenki fiye da yadda nake son fuskarki. Saboda haka ina so ki sani zan iya dawwama a cikin sonki komai munin fuskarki. Saɓanin waɗannan samarin da suke damunki.
Ni kaina babban abin da ke damuna shine ta yaya za a yi samarin nan su ƙyale ni, ni su ƙyale ni, na gaji. Gashi yanzu abin har na fahimci mai martaba yana nema ya juya al'amarin.
Ni ina so sanar da ke ina da mafita idan har za ki amince.
Babu wata mafita da zaka zo mana da ita in kasa amincewa da ita, matuƙar za ta yi min katanga da samarin da suke damuna.
Wannan fuskar taki ita ce take kawo mana cikas a tsakaninmu. Ita ce take ƙoƙarin ta raba masoya na haƙiƙa. Kin amince na bi kowace irin hanya domin mu kawo ƙarshen matsalar mu?
Na amince.
Ingantacce, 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 ingantacce. Ingantacce ne kai, tsaftatacce, mai suna ne kai, zabarin so.
Ingantacce ne ni, tsaftatacce, mai sona ce ke sanadin so. Kina so na bani turare, ni kina raina kyanki amare. Mi tare, saurare, so tare, gidana za ki tare.
Ingantacce ne kai, tsaftatacce.
Ta bani labarin saurayi da asiri, ya dubi fuskarta ya zuba da gangan, domin yana tsabar santa yarinyar. Hujja na shirme har wani ya yo bege.
Alhaji Abdulsalam, wani abu ne ke damuna. Da gaske? A matsayinka
Na mai bani shawara akan harkokin siyasa ya sani neme ka. Mai martaba sarki, mun yi ƙoƙari na mu nemi haɗin kansa na ya taimaka muna mu sake cin zaɓe karo na biyu, amma ya faɗa muna wai shi baya shiga harkar siyasa. Kuma sarautar nan abin da ya samu na girmama ta don harka ce ta gargajiya. Saboda haka ni kirawo ka na ga me ya kamata mu ɗauki mataki akan wannan al'amari.
A Your Excellency, ni ina ganin abin da ya fi
Shawara ta bayar kuma bari in ƙara maka ƙaimi. Mu ƙuntata masa sai mun sake cin zaɓe na biyu. Sannan idan akwai shawarar ya ci gaba da mulki ko kuma a'a mu naɗa wani sabo. Ka gane ko?
Your Excellency.
Ummul Kairi, wai garin yaya hatsarin ne ya
Alkawari zan rayu da ke a duk yadda kike. Soyayya ta za ta dawama tare da ke a duk yadda kika kasance. A yanzu ne Umma Kairi za ki bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan halin da kika shiga ba zai raba ni da ke ba. Wannan yanzu ne zuciyata ta yarda da cewa ke ce tawa, ni ne naki. Ki haƙuri. Na gode da rufa min asirin da kika yi. Na gode.
Alhassan, yanzu rayuwa ta sauya. Komai ya juya min sama da ƙasa. Dama rufin asirinmu shine kawai sarauta. Baba bai tara dukiya ba, Mulki kawai yake yi a baya. Bai damu da ya tara dukiya ba. Samarina gaba ɗaya duk sun guje ni. Na fahimci dama suna so na ne don kyau na kawai, ko don mulkin mahaifina. Yanzu na tabbatar ba so na suke yi ba. Kowa ya guje ni, yanzu babu ko ɗaya da yake zuwa wurina. Kai kaɗai ne kawai ka rage mu. Hakika ka cika alƙawarin da ka ɗaukan ma kanka. Baka ci amanan da na baka ba. Ubangiji Allah ya saka maka.
Umma Hani, ina so ki sani cewa ke wani ɓangare ne a cikin jikina. Shin ta yaya mutum zai guji wani ɓangare na jikinsa? Sam ba za ta taɓa yiwuwa ba. Don haka ni ne ingantaccen masoyinki na har abada. Duk wannan nan abin da kike gani a fuskarki, a koyaushe na ɗaga ƙwayoyin idanuna, idan na ɗaga ƙwayoyin idanuna na kalle ki, sai na ga cewa kyawun zuciyarki yana haska mini fuskarki, yana sanya mata annuri. Don haka ni ina ganin kyanki fiye da kowace mace a wannan lokaci. Yanzu ma na zo ne domin in shaida miki cewa magabatan na za su zo domin neman yardar gidanku maganar aure a sa mana rana. Dama na gaya miki ni ne kaɗai masoyinki da ba kyan fuskarki ne nake so ba. Kyan halayenki su ne abin sona har abada.
To shi kenan. Zan sanar a gidanmu. In ya so sai ka faɗa min ranar da za su zo.
Na yi miki alƙawari zan zauna da ke.
Na yarda da alƙawarin da ka ɗauka. Ba na tantama a kan shi.
Thank you.
Tun da ka amince ka auri yarinyar nan haka, ina so ka je ƙauye, ka je gurin kawu ka sanar da shi, domin su ne za su nema maka aure ba dangina ba.
Haji, me yasa danginki ba za su ɗaura min aure ba? Dole sai dangin babanmu.
Ka taɓa ganin inda dangin mace suka je neman aure? Har dangin babanka suka fi cancanta su nema ma aure.
Zan ji, amma Hajiya, ina so zan je gidansu Ummul Kairi mu yi sallama.
Allah ya dawo da kai lafiya ɗana.
Amin, amin.
Amma kafin ka tafi ina so in tambaye ka wani abu. Shin yarinyar nan ta san lalurar da take damunka?
A bata sani ba.
To me yasa baka gaya mata ba?
Ni ban yadda ina da lalura ba. Hajiya, ban yadda ba.
Kana da ita ma, mai cikakken hankali bai aikata abubuwan da kake aikatawa. Ya kamata ka yarda da likitocinka ka ci gaba da karɓar magani.
Hajiya, na tunani idan na auri Ummul Kairi komai zai.
To, Allah ya amsa.
Amin.
Ingantacce ne kai, tsaftatacce, mai sona ne kai, zabarin so.
Ingantacce ne ni, tsaftatacce, mai sona ce Sona bani turare, ni kina raina kyanki amare, mi tare, saurare, so tare, gidana za ki tare.
Ingantacce ne.
Ya je garin su mota ta kaɗe shi, ya mace ya bar duniya fagen Allah. Yanzu babu mai santa kaji ta'addanci.
Ingantacce, ingantacce.
Me ya faru ke kwala min kira? Alhassan, me ya same shi?
Mai
Kaɗe shi ya mutu.
Ingantacce nata ya yi mata cuta, fuskarta ta ɓaci, shi ya mace shi. Magiyar Allah, annabin Allah, sannan ta buɗe, wallai na ji tsoro. Fuskarta ta ƙone gagara misali. Wayo ni wayo.
Bayan rasuwan Alhassan,
Nai zubar hawaye.
komai ya cakuɗe mu. Na kasance abin kyama ga dukkan masoyina. Kowa ya gani sai ya guje ni. Shi yasa na ce kai ma idan ka gani za ka guje ni. Alhassan shi ne ingantaccen masoyina.
Ummul Khair, ni ingantaccen masoyinki ne, kuma ina so zan tabbatar miki da haka. Amma dan Allah ina so miki wata tambaya guda ɗaya. Ba a gyara maki fuskarki ba ta dawo daidai, ko kuma masu aikin fata su gyara maki fuskarki?
Ba na buƙatar hakan, domin ba zan iya gane ingantaccen masoyina ba a yayin da surata ta dawo.
Ingantacce, koko shi ne ingantacce.
Ai yara maza biyu tubali ne, kyan hawayen ido zuba ne, so zama lafiya gidan kowa.
Ai yara maza biyu tubali ne, kyan hawaye ido zuba ne, sun ya mamaye cikin zuci. Na yarda maza biyu tubali ne, kyan hawaye ido zuba ne, sun kaya mamaye cikin zuci.
In ka ji ganguna ai daɗi ne, ko kuma an yi naɗin basarake ne, tuntuni zuciyata ta yi nuni, mu zauna lafiya aure, mu zauna lafiya ran aure.
Ai yara maza biyu tubali ne, kyan hawaye ido zuba ne, sun ya mamaye cikin zuci. Mai hankali abin son kowa ne, mai tausayi mai girman riba ne, na ɗaura ɗan marar alheri, alkawari ba baya canzawa, ka tashi lafiya gwarzo, ka taka lafiya jan gwarzo.
Ai yara maza biyu tubali ne, kyan hawayen ido zuba ne, so zama lafiya gidan kowa. Duk mai farin ido Zai hau hanya, mai rarrafe dabo dabo zai koya. Tauraruwa mai kyawu na dubi, ƙaunar kini nake nema, ƙaunar kini nake fata.
Ai yara maza biyu tubali ne, kyan hawaye ido zuba ne, sun ya mamaye cikin zuci. Ai yara maza biyu tubali ne, kyan hawaye ido zuba ne, sun ya mamaye cikin zuci. Kwatarniya a bar yin wanka ne, kasko ko sai tanda masa ne, wanzami shi ya ɗau zabira. In ka ji tambari ko sai fada, da kai a rai nake kwana, wallahi ka saka mai yin bacci.
Ai yara maza biyu tubali ne, kyan hawayen ido zuba ne, so zama lafiya gidan kowa. Da alaja zamaninki ya baki haihuwa mai albarka, tauraruwa a ba mai haskawa, sarauniya ake nema, sarauniya ake yi wa fata.
Ai yara maza biyu tubali ne, kyan hawaye ido zuba ne, sun ya mamaye cikin zuci. Fure na zuciya kai ne jigo, yau na naɗa ka kai basaraki ne, a kanka ni nake bayani, ka zama tubali tauraro na dubi, a yaƙi ka zamo gwarzo, a sona ka zamanto jan gwarzo.
Ai yara maza biyu tubali ne,
Kyan hawaye ido zuba ne, sun ya mamaye cikin zuci. Ingantacce, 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 ingantacce.
Ingantacce ne kai, tsaftatacce, mai sona ne kai, zabarin so.
Ingantacce ne ni, tsaftatacce, mai sona ce ke sanadin so. Kina so na bani turare, ni kina raina kyanki amare. Mai tare, saurare, so tare, gidana za ki tare.